Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. A ofis ɗin tun kafin ya yi magana malaman suka fara ƙararrafi da ruwan ƙafa a kansa. Aka tashi hankalin sakatariyar ofis ɗin wai ta kawo ma Oga Adams abin sha. Dakatar da su yayi da sauri ba tare da ya zauna ba, yana jin kansa na ƙara fasuwa haka ya magantu. "Wannan is my sister, ni na ja mata ta makara, ban kawo ta da wuri ba, so za a yi iya mata afuwa ta rubuta jarabawa?" Murmushi head officer ɗin yayi yana dunƙule hannu. Ganin haka zuciyar Nadiya ya tsinke, saboda ta san sun taɓa samun matsala da shi akan kwandunan abinci da ya ganta da shi zata class lokacin tana zaune a hostel, amma ta makara a aji. Take ta tsargu tana tunanin ko zai faɗa wa Adams dama can ita ɗin makararriya ce. Kai da ya Allah, baka iya ba, ka ce masa sorry ne kawai a wuce wajen, amma ka tsaya kana wani feeling da girman kai. Hura hanci ya shiga yi, ji yake ya kawo wuya. Da sauri HOD ɗin ya kafe yarenta. "Ayya, ai ba komai ku masu jama'a, ai babu komai, za ta yi jarabawanta yanzu in Allah ya yarda." Cikin tuƙuburci ya miƙa masa hannu. Suka yi musabaha ba tare da ya ce kanzil ba, ya juya zai fita. Shi ko HOD ɗin sai zuba masa godiya yake kamar shi ne ya zo masa da wani abu. Tafɗi, ai kuwa dai girman kai rawanin tsiya, godiya ba za ka iya ba, sorry shi kam duk Ta wuce sai ƙunƙuni take ta shiga cikin ɗalibai. Shi dai haka HOD ɗin ya ƙarasa har gaban mota ya buɗe masa motar. Hannu ya sa a ɗan aljihun motar ya zaro cek da ya ɗan yi signing a ƙasan cek ɗin da an riga da an cike, wannan na kyauta ne saboda baya fita da cash. Hannu ya miƙa masa manne da cek ɗin, suka yi handshake, ya zare hannunsa ya bar masa takardun kuɗin a jiki. Washe haƙori HOD ɗin yayi, "Yallaɓai, a yi hakan?" Murmushi yayi wanda da ƙyar zaka fahimci hakan. Ya fara ƙoƙarin tada motarsa. Wucewa HOD ɗin yayi, ita kuma Kausar tana ganin ya juya baya ta yi saurin shigewa wajen da ya tsaya kafin ya ƙwallo motar. "Hey handsome." Kallo ɗaya ya mata ya kunna motar ba tare da ya ce mata komai ba. Jin still tana tsaye ya sa ya miƙa kyakkyawar hannunsa da ya lalube da kwantaccen gashi zai zullo ƙofar motar da ta ƙarƙare da jikinta. "Hello." Ta sake kiran attention ɗinsa ba tare da ta jirga a ƙofar ba. A hankali ya ɗaga fararen idonsa ya watsa a cikin fitsararrun idanuwarta. Ji ta yi kamar an mata flashing ɗin haske, da sauri ta cire idonta a hankali ta saci kallon ƙawayenta da suke tsaitsaye suna jiran ganin ƙwamƙwam. Cikin dakiya ta gyara murya, "Mr. Adams, seems like you couldn't recognize me. Baka waye ni ba yanda ka nuna min a zahiri." "Yes, and leave." Eh, kuma ki tafi. Waske baki ta yi kamar ya faɗa mata abin da zai sa ta dariya. Ta waiga ta kalli ƙawayenta. "Oh really? Laifina ne. I'm Kausar, a very person that you call." Gaba ɗaya fuskarsa ne ya yamutse saboda yanda ya gaji da jin ƙamshin turarenta. Shi sai yanzu ne ma ya gane wacce ita, gaskiya filter shegen abu ne. Wato da ya ganta a zahiri ba a hoto ba, duk sai ya ji ya ba wa kansa kunya. "Are you dull? I said leave." Ya danna mata wani tsawa da sai da ta girga da sauri tsawansa na manta amsa kowa a kunne. A take ƙawayenta suka maimaita, "Dull? Oh wow." Cikin izgilanci suka juya sunan ƙunshe dariya. Ita kuma kafin ta yi wani motsi har ƙofar ta rufe kanta da kanta. Sai da ya huta na mintoci yana saisaita kansa, duk ƙarfin gudun AC'n da ke motar bai hana ma aorta ɗinsa zama tsif ba. Jinin jikinsa ya fara gangara beyond normal. A take ya ji zufa na tsatstsafo masa, numfashinsa na sama da ƙasa yana laluben numfashin tamkar asthmatic. Ya daɗe yana ƙoƙarin saita temper ɗinsa kafin ya bar wajen yana kallon agogon motar, ƙarfe 11 AM, sannan ya lura da tarin kiran da aka yi masa wanda duk na mutanen da zai meeting da su ne. Sai ƙarshe ya ga text message na yawo a kan screen ɗin wayarsa: "We held up the meeting to make you comfortable, sir." Tsaki ya ja ya daki sitiriyan mota. "Oh shit, jibi yanda yaran nan suka ɓata min budget, in ji dalilin da ba zan ɓata wa yarinyar nan rai ba." Nadiya tana fitowa daga exams ta kira waya, "Mom, na gama exams, ko a turo direba ya ɗauko ni yau ko a turo min da kuɗin jirgi in dawo gida yau, don na gaji da gida tare da wancan fitinannen halittan." A sanyaye ta ce, "Ki bari sai zuwa gobe mana."
Kar Excellency ta ji ba daɗi. Mom, no, gaskiya na yi kewar gida. In baki yi kewata ba, na yi kewar abincin Anty Nusaiba. Hau, saboda abincin Nusaiba za ki dawo? To ai kuwa ki zaman ki, saboda ta ma fara aiki a hospital abinta. Kin ga babu ke ba cin girki. Haba Mommy, haba. Nusaiba da ke zaune tana yin care plan ɗin patients ɗinta, gyara takardun ta yi ta fuskanci Mommy ta ce, kishingiɗe akan three seater. Mommy, ki bar ta ta dawo mana, ai ta yi ƙoƙari wallahi. Lumshe ido ta yi ta ce, antinki ta roƙar maki, zan turo maki yanzu. Ihu ta yi ta daki tsalle. Godiya nake, babbar yaya. Ni kar ki fasa min kunne sai na ji ki. Okay o, shi kenan ko? Kumburo baki ta yi, ta yi ƙwalƙwal kamar za ta yi kuka. Mommy, menene kuma? Mommy, kin daina sona. Oh yeah, sorry. Na manta ne. Safe trip. I love you. I love you more, darling. Ta kashe wayar cikin tsantsan fara'a. Waigawar da za ta yi suka yi two eyes da Abdul Hassan. Idon kike ko Nadiya? In ta kira na ki ɗaga min wayata ko? Shikenan. Ba kira a waya ba, gani gani. Me za ka bani? Me kike so? Mu je ka yanka min tiket, zan tafi Abuja yau. Shiru yayi yana jiran tattausan leɓɓanta da suke matuƙar jan hankalinsa a ko da yaushe. Hure masa ido da iskan bakinta ta yi sannan ta kira sunansa. Firgigit ya yi kamar wanda ya tashi a barci. Me kake kallo ne haka? Kyau, ya tabbata amsa a taƙaice. Kyau kuma? A wajen wa? A wajenki. Nadiya, ba zan ɓoye maki ba, tun ranar da muka haɗu da ke, sonki ya tafi da imanin tunanina. Shagwaɓarki ya tsayi ƙyam a cikin zuciyata. Lukutin jikinki in na tuna sai in ji na zama susutacce. Kullum ji nake kamar in lumshe ido in ganki a cikin jikina. Ni kuma zan bashi ma'adani na musamman. Ke ba zan tsaya a hakan ba, sai na ƙara da sunantan kyawawan leɓɓanki jajaye kamar kunnen fure. Ƙyar ta masa da ido, bata ko ƙyaftawa. Tunda Nadiya take gaba ɗaya rayuwarta wasa ne, bata taɓa tunanin tsayawa ta yi tunanin mai kyau ba sai yau. A ranta ƙissimawa take, kenan wannan mutumin kwarto ne, ni ma so yake mu lalace da shi irin yadda su Kausar ke yi? God forbid. Ya na ji kin yi shiru? Ajiyar numfashi ta yi, na ji Larabcin naka ne ya girmi ƙwaƙwalwata daidai. So samu ne a yi min dalla-dalla, zan fi ganewa. Haba, ban gane ba. Ke fa babbar kai ce, duk yarinyar da za a kawo ta university kuma iya zama a hostel, ai ta san komai. So yanzu abin da nake so da ke, ki ɗaga tafiya Abujan nan yau, sai in kama mana hotel mu kwana mu jiyar da kanmu daɗin mu. Kin ga a gida za su ɗauka kina hostel ne, 'yan hostel ƙawayenki kuma za su ɗauka kina gida ne. Galala ta yi kamar wawiya, ta ɗaura hannuwanta akan cikinta ta riƙe su. Hakan kake so a yi? To shikenan, zan je in jira ka a hostel. Godiya ya mata suka rabu, har ƙule tana kallonsa. Tana tafiya har tana buga tuntuɓe kamar za ta faɗi. Soma tuhumar kanta ta yi da rashin kamun kai har ya ba namiji damar tuntuɓar ta da aikata zina. A hostel zama ta yi ta yi shiru a kan gado tana ta tunani. Ta dafa noodles amma ta kasa ci. Ummu sosai ta gane akwai abin da ke damunta. Nadiya, lafiya kike? Tsaki ta ja, bata ce mata komai ba. Ta haye gado ta bar abincin a nan wajen, ta kama barci kasantuwar tana fashin sallah. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi kashi na 17.